Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 3 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya gwada mana wannan rana kuma ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri. Haka zalika muna roƙo ga mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Shirin namu na yau mun yi masa taken General Tchiani ya hau makabniyar taguwa. Tchiani ya sha tahe ciki ta hanyar rungumar kayayyakin da ba iya ɗoka. Shi ne shiga ƙafar wando guda da yake nan yana yi da ƙungiyoyin ƙasashen Tarayyar Turai, waɗanda su ma suka ce ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, sakamakon abin da suka kira karya lagon demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, abin da suka ce ba za su lamuncewa da shi ba yau kuma ba za su lamuncewa da shi ba gobe. Ƙarara suka hito suka yi sanarwa, inda abin har ya kai ga Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai, wanda suka amince da buƙatun da illahirin ƙasashen suka gabatar na cewa sai an maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu, kuma sai an sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da iyalin shi ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba, kuma sai an maido shi saman kujerar mulki. Waɗannan kalmomi da matakai waɗanda har suka kai ga saka ma Nijar takunkumi a nan cikin nahiyar Afirka da kuma ƙasashen Ƙungiyar Tarayyar Turai gaba ɗaya baki ɗayansu, ya sa masu ce mai sai kayi sun ingiza shi ga hawan makabniyar taguwa ta hanyar ɗaukar matakin da babu ko wata shakka baya aihuwar ɗa da ido. Wani mataki ne? Shi ne saka hannu akan ayar dokan nan da ta haramta gudanar da ayyukan wucewa da baƙin haure a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Inda kwatsam ba zato ba tsammani aka ga General Tchiani ya ba da umarnin cewa duka jujoji su rattaba hannu wajen ɗaukar matakan sako duk wani mutumin da ake tuhumar shi ko ake zargin shi ko ake ci gaba da riƙe shi a gidan yari saboda ana zargin shi da aikata laifin wucewa da baƙin haure a cikin wannan ƙasa tamu. Manazarta al'amura sun ɗauki shi tamkar wata ramuwar gayya ce ko wata tsokana ga su ƙungiyar ƙasashen Tarayyar Turai da suka ce ba su lamunta ba da shigar baƙin haure a cikin ƙasashensu, wanda suke danganta abin da yana da nasaba da ta'addanci da 'yan fataucin ƙwayoyi da dai sauransu. Wanda da yawa daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma na yammaci da arewaci na yankin Magarab, suka rattaba hannu akan irin wannan doka. To yanzu in aka bi ta dalla-dalla, shin rattaba hannu akan cewa a saki dukkan wani mai mu'amala da baƙin haure a iya cewa fansa ce Tchiani ya ɗauko ga su waɗannan ƙasashen Tarayyar Turai, ko kuma a'a, Tchiani ya buga ma cikin shi wuƙa ba tare da ya ankare ba? Ƙaƙa hulɗa za ta kasancewa tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasashe maƙwabtanta mafi kusa da ita ɓangaren arewa, cewa da ƙasar Libya da ƙasar Algeria? Saboda waɗannan ƙasashe ba su da rani, ba su da damana wajen maido da baƙin haure ta hanyar kwaso su a zo a jibge su a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Ƙaƙa za su karɓi wannan sabon lamari? Shin za su amince in ita Nijar ta ce ba ruwanta, kowa ya wuce? Ƙasar Algeria za ta amince a shiga cikin ƙasarta a wuce a tai ƙasashen Turai?
Ko kuma ita ƙasar Libya za ta liƙe idanu ta ce a'a, ai Nijar makwabciya ta ce, kowa ya shigo kowa ya wuce a tai Turai, nima ba ruwana. To nan ne gizo ke saƙa. Shin ƙaƙa Cani da masu ce mishi sai kayi, e ƙoƙari ka ji ma nasaru ta hanyar barin baƙin haure su wuce, tunda a'a, ai ba a iya hana ma kowa wucewa. In waɗannan ƙasashe suka maido da hatta da 'yan Nijar kin da ke zaune ba bisa ka'ida ba a cikin ƙasashensu, kamar yadda kullum suke ikirarin cewa ba su da takardu, Cani na da wajen ajiyarsu? Ƙaƙa za a yi a ɗauki matakin magance wata matsala da aka yi shekara da shekaru jamhuriyar Nijar tana fama da ita na wucewar masu fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma makamai? Wannan sakin mara da General Tchiani ya yi ba za ya zama wani mabuɗi ko kuma wata samun dama ga ƙungiyoyin ta'addanci da masu fataucin miyagun ƙwayoyi su ci karensu ba babbaka ba? Waɗannan da aka ce a sako su, su yi aikinsu irin yadda suka ga dama, duk mai son tahiya Turai Sahara ce ga ta nan ya bi ta ya wuce. Menene makoman kasuwancin nan haramtacce da aka zaman yi ana kuka da shi da ake ce ma gidan bashi? Idan an kwashi baƙin haure aka yi ƙoƙarin shiga da su ƙasashen Libya, sai a riƙe su a ce su ba da lambar 'yan uwansu, a kire su a ce ga wani, a tsamike shi ya kwashe da kuka ya ce su aiko kuɗi ko kuma a kashe shi. Sakamakon matakin da Cani ya ɗauka na nuna cewa shi ya iya yin ramuwar gayya ga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai, ko kuma a'a, abin nan ne za a yi wanda masu hikima ke cewa gar a zo bunsuru ya tai barbara kuma ya komo da ciki, ko kuma gar a zo a yi abin nan da ake ce ma gyaran ijiyar biri. Wasu kuma suna tunanin cewa anya ba wani salo ne ba ko wata dabara ce mutane suka koya ma General Tchiani domin su kulla wata sabuwar kurɗa da masu fataucin miyagun ƙwayoyi, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake. A'a, anya ba wata hanya ce ta samun kuɗi ba ta shiga kimimis ko mamats a gudanar da al'amura ba tare da an ankare ba? Ko kuma a'a, akwai wasu mutane da General Tchiani yake son a yi lullubin tagulmas a sake su, ganin cewa babu mamaki sakamakon sabuwar hulɗa ko kuma salon da waɗannan sojoji suka ƙullo na sakin 'yan ta'adda ta hanyar neman ƙulla yarjejeniya ko a lallashe su su daina kai hare-hare. Lokaci shi za ya ba mu amsa a game da jerin waɗannan tambayoyi sakamakon wannan mataki da aka ɗauka na sakin mara ga su masu gudanar da wannan aiki na fataucin baƙin haure. Wanda kowa ya sani, duk wanda ya taɓa kasancewa cikin wannan yanki na Sahara ya san da akwai masu gudanar da aikin da sunan neman kuɗi, akwai kuma masu yin amfani da wannan dama su ci karensu ba babbaka, tunda an sha ganin an kwashe baƙin haure a yada su a zubda su cikin dajin Sahara a tai a bar su har yunwa da ƙishirwa ta hallaka su. Shin wani mataki za a ɗauka idan aka tuna da mugun al'amarin da ya taɓa faruwa a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar sakamakon babban rashi da Nijar ta yi na mata gami da ƙananan yara da suka mutu wanda yawansu ya kai wajen 92 a cikin yankin Sahara? Wace riba General Tchiani za ya samu a game da wannan mataki da ya ɗauka? Masu iya magana suka ce, wanda ya ce ya iya haɗe gatari, riƙe mai ɓota. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.